Kowa na bayan manzon Allah, sai annabi ya shiga sannan kowa ya wuce. Ai bai kamata ma kai tambaya kan wannan ba, ce maka annabi wani zai riga shiga aljanna kuma har ka saurari mai faɗa saboda da'awar kishin annabi. Ma baba sai mai kuma. Na'am. Ummu Haram binti Malhan, ita dangin dukkan malaman hadisi sun ittifaqi ita dangin annabi ne ta wajen uwa, a ta wajen ubansa, kakansa. Wato dangin akwai matar da ta haifi Abdulmuttalib, matar Hashim, yar Madina ce, Ummu Haram yar uwarta ce. Da haka sai ta zama ta dangin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta wajen wannan mata, ma'ana muharramarsa ce. Shi yasa yakan je wajen ta lokaci ya bacci da rana, a nan ne ma wata rage mafarki ya tashi ta ga yana dariya, ta ce ma yi duka ya Rasulullah a zakar na sunna, me yake baka dariya? Allah ya ci gaba da saka kana dariya ko gobe muna kallo. Yace nasu min ummati uridu alayya a kal muluki ala as'ala a ala safinatin kal muluki ala asra. Yace mutane ne a al'ummata Allah fauka sabu da hadal bahar kal muluki ala asra. Yace mutane ne a al'ummata Allah ya nuna musu yanzu nan da ne bacci na gan su kan wannan kogi suna tsallakawa akan kogi kan jirgin ruwa yadda kasan sarakuna akan kujerunsu na sarauta. Ya ce kullum la ayi adadi minhum ya zala ka roƙa mu Allah ya zama cikin su. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce anti minhum, kina cikin su. Ya sake bacci na biyu, ya sake yana da rabi mai ta mata waɗansu ya sake gani daban ba wai can ba akan wannan. Ta ce kullum la ayi adadi minhum ka roƙa mu Allah ya zama cikin su. Anti min al-awwali, kina cikin na farko. To ita wannan Ummu Hirami din da aka je yaƙin zamanin Mu'awiya, da aka je yaƙin Rome, a can ta shahada. To kabarin ta yana can, Romawa suna zuwa suna roƙon ruwa da kabarin. Shi yasa ba ta wannan ba. Wannan ya kamata ka tambaye farla Allah in baka san su ba, ka tambaye ni wankan janaba ta yi ba duka ka sani ba, ka tambaye ni yadda ake sallah kabli da ba. Na tabbatar matsalolin sallah sun kai 12,000 ba ka san ko 10,000 ciki ba, ko 1,000 ma wataƙila ba ka sani ba. Dan in ka mutu ba ka san hukumu ba, Allah ba zai tambaye ka ita a lahira ba. Amma matsalolin sallah sun kai 12,000, na tabbata ba ka san 700 ciki ba. Ba ka tambaye ni yadda ake zakka ba na dabbobi ko na hatsi ko na kuɗi. Ba ka tambaye ni gyaran azumi me ke bata shi kafara ko kuma ka biya guda ɗaya ba. Ba ka tambaye ni yadda ake aiki haji da gyaran ibada ba. Ka shagaltar da kanka da uku ya bi mala'ikan kabari ba ita zai tambaye ka ba. Idan ka je ka taɓa mutuncin manzo Allah ya wani mahaukaci ke zagi annabi a Kano, to wallahi wuta za ka shiga, Allah ba zai saurara ma ba. Shi ne kai ma kana yadda da maganar nasu? To shi ne ke gaya maka. Eh. Eh. Ka yadda da maganar kai ma kana ta, wallahi yanzu nan zaka zama dan wuta. Allah ya kona ka kona banza, kai ma da kake nuna ta sai ka shiga wuta. In kai da kana saura zan sama duka na wani kuma ka je ka shiga wuta wallahi. In dai kai da ka faɗi maganar banza na gidan manzala, wallahi ko tambaya ne sai an dake ka. Wallahi ko tambaya ne duka za a ma in kace ba kai kuma ka wani malami zan dake ka tunda ban ga malami ba. Annabi Muhammadu ai ka wata mata ta wuce wai a rasa. Dan baka da kunya ko limamin garin nan kai suka ga haka. Kai banza da rufu. Wai ka ce ba kai bane wani sai ya maimaita.
Karan kalla, wai me hukuncin yin begen annabi da kiɗa?
Halal ne bai ji annabi ko da kiɗa ko da.
Da Allah in za a yi tambaya zama tambayar da za a amfana da shi. Sai akwai tambayoyi a nan ma wanda ba zan karanta ba saboda na gaban ba su da ma'ana.
Annabi Muhammadu wallahi ko a zuciyarka kai tunanin banza da gani annabi sai Allah ya gasa ka a jahannam. Wallahi soya ka zai. Abinda suke ga annabi akan Abuja ne bai taɓa gaya masa. Abinda suke ga annabi da cin mutunci kafiran Makka har suka gama zaman su ba su taɓa ga annabi wannan cin fuskar. Dan ba inda a tarihi Abuja ne ya cumi annabi da irin wannan abu. Ya ce wa in mata su wuce a uzu billahi ko na ba su taɓa ba, amma sai ga wani a Kano yana iya kwanan lafiya. An bar shi an ɗaure masa gindi. Da sunan wai yanci, da sunan wai waye zai zo ya kare. A'a, Me abun kare in baka musulunci ka ce ka daina mana. Amma ka zagi annabi ne ba za a bari ka a zo a kare zagi. A'a, yanzu kirista da su karɓi musulunci ba, Allah gaza wa musulunci ne wajen yin bayani. Ya za ba har yanzu aka kasa masu hujja su gamsu, wai har yanzu bai ga wanda ya ba shi hujja zuwa ƙara ya da hujja. Ya kai ana Amerika da Ingila ne da har yau ba mu iya musulunta da su ba. Hujja ne ta gaza. Allah ne bai shirye da su ba, sai ne. A kiyaye mutuncin annabi, wallahi duk wanda ya mai dogana ko a hikaya ko shi Allah ne.
To, alhamdulillah.
Kuma sai a zagi annabi, sai yara ku zo kuna tambaya wai da gaske zagi na haka yin annabin da gaske haka ya faru da shi. Ka taɓa ganin tsinuwa irin wannan? Al'umma kuna ta fama da kidnapping amma bai shigo da bala'i ba, kuna zagi manzo Allah, kuna nema kanku bala'i da haka. Ana yakan Qur'ani kuma ana zagi manzo Allah lokaci guda. Akwai kafirci da ya kai wannan? Bismillahir rahmanir rahim. Allah ya taimake mu, Allah ya kara masa maza sallallahu alaihi wasallam, Allah ya maimaita mana. Bismillahir rahmanir rahim. Kowa ya niyya ta da duk masu bukatu da masu mutuwa da masu neman addu'a ma iyayensu. Bismillahir rahmanir rahim. Rahman kiran sa da ne da su da kada dukkan sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah. Kaina.